Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokacin a cikin shirin Matasa Ina Muka Dosa. Shiri ne da gidan talabishin Al'umma TV suka ɗauki kawo muku tare da ni Zainab Ibrahim tare da bakinmu.
Sunana Muhammad Gazali, wanda aka fi sani da Jista.
Sunana Zainab Ɗayyabu.
Sunana Abubakar Haruna, wanda aka sani da Abba Haruna.
To, masu kallon mu, kamar yadda kuka sani dai, wannan shiri na Matasa Ina Muka Dosa, a yau ma kamar kullum za mu tattauna ne akan rashin samun aiki gwamnati ga matasa. Ma'ana rashin aikin da matasa ba sa samu na gwamnati. Tare da bakin namu, sai kuma ku biyo mu domin jin yadda za mu tattauna. Masu kallon mu, za mu so mu ji me bakin namu suka zo mana da shi. Zan fara ta kanka, Malam Gazali, ko kuma in ce Muhammad Gazali. Me yasa muke samun ƙarancin ma'aikata ga ƙasarmu ta arewa maso gabas yanzu?
So gaskiya, ko in ce before dai in fara, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda kuka ji na gabatar da kai na, sunana Muhammad Gazali, wanda kuka fi sani da Jista. Gaskiya wannan matsalan matsala ce babba wadda muka facing mafi yawancin mu samari gaskiya. Don yanzu abun da yake faruwa ba wai ka yi karatun ba ne, a ina za ka samu aikin da za ka yi shine abu. A lot of us muna da yawa inda mun yi karatun mun kware, kwalayen suna gida mun zube, amma sai muka hita kasuwa saboda mu samu abin da za mu ci. Kamar irina nake muke magana, graduate, amma kuma ba aikin gwamnati nake ba saboda na nema ban samu ba. Sai na canja hanya. Wace hanya duka ganin ya kamata a ce na bi ta zan iya kare mutuncin kaina? Sai na bi da hanyar kasuwa. Ina da shago wanda nake gabatar da kasuwanci na. Wuya ta sa na ji saboda ba zan samu aikin gwamnati ba. To inda ina buƙata a ce na kare ma kaina mutuncin kai, to me ya kamata in yi? Dole sai dai in koma ta harkar ɗan ɓangaren sana'a, in yi sana'a tunda zan iya kare mutuncin kaina har in taimaka ma wasu families ɗina ko kuma ƙanne da sauransu. Abin da ke faruwa kenan. To yanzu in ka ce wai ka yi karatu za ka zauna wai gwamnati za su sama maka aiki, gaskiya ba za ka samu ba. A lot akwai su da dama waɗanda sun yi karatun muna nan a ƙasa babu aiki. Za ka yi printing CV ka kai duk inda kake ga tunanin cewa za ka samu, to wallahi ba ka samu ba. Za su ce za su neme ka daga baya, ba haka suke yi ba. Mu shaida ne in kin ka yi magana. Yau na samu damar da zan iya magana gidan TV kai tsaye. Idan akwai wani wanda yake tunanin cewa ni ya taɓa taimaka man ta wurin harkar samun aiki wanda na nema wanda ban samu ba, ko kuma an bani yana tunanin cewa ni ba ansa ba, yana iya kai tsaye ya tuntuɓe ni ko kuma ya ƙara jawo ni nan gidan TV saboda mu ƙara zauna mutane su gani. Akwai da dama lokutan da muka yi interview, mu mun san cewa mun ci, amma kuma daga baya aka ɗauki ayyuka aka ba wasu. Yau zan yi amfani da dama saboda bana tsoron kowa, ina tunanin cewa kowa yana kallo na, ta yadda zan iya yin magana kai tsaye. Akwai ayyuka da aka ɗauka sosai, especially gwamnatin da ta gabata. Muka je muka interview da komi da komi. Mu ɗayan talakawa ne, ba ɗayan kowa ba ne ko? To amma daga ƙarshe kuɗi suka nema a ba da sannan su baka offer. Kuma mun yi karatu fa, kuma duk kwalin da ake tunanin cewa za a samu wurin nan da komai da experience muna da shi, amma ba su ba mu ba. To yanzu abin da zan iya ba saurayi ko kuma matashi shawara kai tsaye, in ka yi karatu ka yi ne saboda kawai ka jaye jahilcin da ke kanka, kamar za ka samu haske ta wurin gabatar da rayuwarka. Amma kake tunanin cewa wai kana gama karatu wai za ka samu aiki, ba ka samu ba. In dai har ba wani ƙwaƙƙwara gare ka wanda zai iya maka tsaye ya ce a baka sannan ka ansa. Mu muna sane da cewa akwai 'ya'yan da waɗanda ko ma karatun ba su yi ba su kawo wurinmu ba, kuma suna da offers da suke ansa. Akwai wanda ni nan shaida ne, ko gobe an ka zo za a yi magana, ni ina iya ba da reference ga wasu yara. Ko secondary school bai gama ba, amma yana da offer wanda yana jin salary. Secondary school bai da, yaro ne. Ni a almost 30 na yanzu. Ina buƙata ya zama cewa ina da aure da mata da family da sauransu. Duka babu. Saboda na yi karatu amma gwamnatin ta ƙi ta yi considering irin mu da ya kamata a ce ta jawo ta ba mu aiki kai tsaye. To ko da aikin gwamnatin ta yi magana kai tsaye ta ce za ta ba da aikin, kin fahimce ni, ga matasan da su ne ɗiyan talakawan da suka cancanta a ba, waɗanda suke hannuntawa ta gurin Su ba matasan aiki, saidawa suke, kuma ɗiyan talakawa ba mu da kuɗin da za mu siyi. Abin da ke faruwa kenan.
Haka ne. To masu kallon mu, kun dai ji yanda shi Muhammad Garzali ya faɗa. Zan zo kanki Hajiya Zainab. Kin ji yanda Muhammad Garzali ya faɗa akan rashin samun aiki da matasa ba sa yi. Shin yawan mu ne ya kawo hakan ko kuma a'a, ko kuma in ce mafi yawancin ma matasa suna samun isasshen karatu na ilimin zamani, amma kuma sai ki ga aiki ya zo ya yi tsaye. Shin wai me yake kawo hakan da ba a samun aikin da wuri ga kuma karatu an yi?
To, most especially dai gare mu mata. Za ki ga mafi yawanci wasu iyayen, idan misali a ce za a ga kamar maƙoci yana karatu, kin gane? To za ya ga idan ɗan uwan shi baya yi, za a iya mishi magana, sai ki ga ana irin kamar maganganu na cewa bai kamata tana mace ba, ana sa ta ta yi karatu, which is ba haka ba ne. Yanda namiji zai tashi ya biɗi abu, haka ita ma mace za ta iya tashi ta yi dogaro da shi. Saboda kin ga idan muka duba yadda rayuwar nan ta kasance, ba 100% ne abubuwa wai mazaje suke yi ba. To don haka sannan ko da a ce suna yi, kin ga akwai 'yan uwa, akwai abokai kuma akwai ɗiya. To don haka mata ma za su iya yin karatu. Kin ga kamar ni ina karatu kuma ina sana'a. Most especially kin ga yanzu yadda social media wasu sun ɗauke ta ne wurin yaɗa tsaraicin su ko kuma yaɗa wani abu which is ba shi ba ne. Idan mutum yana da hankali, kamar yanzu social media irin su TikTok, Facebook da WhatsApp, ba sai ka je ko ina ba, cikin gida za ka iya yin sana'a ka kuma har a zo a sayi. Ta social media za ka iya posting abubuwan da kake sayarwa da number wayanka, sai ka ga kuma tanan tanan za a contacting ɗinka a zo har inda kake a sai abu. Kin ga saboda yanzu in mutum ya ce zai dogara da aiki, to wallahi rayuwar shi za ta shiga wani yanayi.
To fa, to ga wanda bai iya sana'a ba kuma shi ya riga ya sa ga ran shi aikin kawai yake so. Kina kiga yanzu ke kin ce kina kasuwanci. To ai kin san akwai wanda shi wani kwata-kwata yadda zai tsara kasuwancin ma yayi har ya abu nan bai sani ba.
Bai sani. Eh to alhamdulillah, ai kin ga yanzu akwai, idan ma baka iya kasuwanci ba, yanzu an buɗe wurare waɗanda za a koya maka kasuwanci.
Za a koyi kasuwanci.
Eh, na online ɗin ne, na wannan ɗin ne, na wanda zaka dinga ma saidawa ne, na online da wanda ba online ba, duk ana koya, sai dai in baka Eh, sai in baka sa kanka ba, amma zaka samu.
Haka. Sa kanka ba. To, masu kallon mu, kun dai ji yadda Hajiya Zainab ta faɗa ita ma akan idan mutum bai samu aiki ba zai iya taɓawa da kasuwanci. In ma baka iya kasuwanci ba, akwai kafafen yaɗa labarai ko kuma in ce social media da suke business online haka, duk ana koya wa mutum. Zan dawo kanka Malam Abubakar. Duk wani burin matashi ko kuma in ce duk wani burin ɗan makaranta ya wuce ya ga ya shiga karatu, ya ƙara makaranta. Ka gane ai?
Eh.
Ya gama makaranta ya samu aiki. Ina ga wannan burin ma kai ma kana da wannan burin ko?
To gaskiya na daɗe da ajiye shi tuni.
To amma kuma sai ka ga aiki ya zo ya yi tsaye kam. To ba aikin yi, ana ta samun wahala. Ta yaya za mu shawo kan wannan matsala?
To alhamdulillah dai ala kulli hali. Mafi akasari kan rashin samun aiki mu muna da namu laifi, gwamnati na da nata laifi. Amma gwamnati ta hi mu laifi. Matashi burin shi ya je ya yi karatu. Matashi burin shi ya je ya yi karatu. Idan ya je ya yi karatu, ya ƙare, idan ya dawo nan kuma haƙƙin gwamnati ne ta ba shi aikin yi.
Haka.
To abin da ake samu, babban matsalar da muke fuskanta mu ɗiyan talakawa mu da ba mu da komai. Ƙofofin ma sai ba cancanta aka bi wajen ɗaukar aiki ba. Abin da zan ce maki ba cancanta ba, za ki ga wanda makaranta ko da kun kai makaranta da shi, za ka ga ka riga shi gamawa ko kuma bai ma je inda ka je ba ko kuma kwalin shi ma ya ɗan ɗara nashi naka. Amma sai ka ga ya samu aiki, ka ta mamaki. Shi apply ne ya yi ko kuma kai ba ka yi ba ne? To ko ka yi ba za a kama samu ba, gadda ma ka wahal da kanka. Amma idan kana da wasu 'yan kuɗi a ji, kuma in ma kana da kuɗin sai ka san wa za ka ba ya baka aikin. Dan za ka iya ba da kuɗin ma a canye ba a baka aikin ba kuma baka da kuɗin naka.
Ya ma yawa.
Ni abun kawai da na fahimta kawai ga ɗan talaka, ba karatu ɗaya dole ya je ya yi ba.
Tashin shi na farko da ya isko kan shi ya ga irin gidanmu ne ya taso, to ya ɗaga hannu ya gode ma Allah, ya kama sana'a ko kafin ya je makaranta. Idan kuma har ya je makarantar direct bai kama sana'a ba, akwai abin da aka ce ma entrepreneurship development skills. Makaranta ana yin shi, ina ganin Department of GST haka, GST department. Za ga ana ɗan koya mana sana'o'i haka. Lokacin da ana makaranta ba za mu ɗauke su da muhimmanci ba. Kana tunanin da ka ƙare makaranta sharp da ka dawo gida za ka samu aiki. Ka ƙi kuma diba yayanka na gida bai da aiki. Ƙanwarka na gida ba ta da aiki. Kawunka na gida ba da aiki. Baban naku tun lokacin da ya samu lokacin da ana bayarwa. To kai kuma ka yi dogaro da gwamnati za ta baka aiki. Ka yi kwance, ba za ka yi wata koyon wata sana'a ba, iya in ka dawo hutu daga chatting sai chatting sai kwana cikin gida.
Ka mutu.
Kuɗin aski ma sai ka nemi baba ya baka ko mama ta baka. Kaga ko abu ya lalace. Shi ka kawo jobless ma cikin ƙasa. Dan akwai wata ƙungiya wadda Nigerian Bureau of Statistics, yanzu haka ga binciken da take yi na 2023, muna da ƙasa ga miliyan 25 marasa aikin yi. Da 3% cikin 'yan Najeriya duk marasa aikin yi. Kaga ko kai ka san wanga abu, an faɗi wannan abu, media ta hito ta nuna akwai jobless kan ƙasa, kuma har kai ka yi ƙoƙarin ka shiga cikin wa'annan a sa ƙidayar da an kai da kai ciki. Kaga ko abun nan bai kamata ba. Matsayinka na graduate ko wanda bai undergraduate wanda bai ida ƙarewa ba. Dan shi graduate da ya ƙare shi an canye shi.
Wallahi.
Zai fara tunanin life after service. Akwai abin da ake kira life after service. Lokacin da ka ƙare makaranta kana tunanin za ka je ka cimma alawi. Ba kuɗin da kai alawi daɗin ci. Ni gare da tunanina ba kuɗin da kai alawi daɗin ci. Ko dai ina kufa ni na kusa gamawa ban sani ba. Amma ba kuɗin da kai alawi daɗin ci.
A haka ne. Ai duk mun ɗanɗana nan mun ji yadda ake.
To, ni ga nau tunani idan kana service ka fara tunanin life after service. Idan ka gama service akwai wata rayuwa gaba. Wa'annan alawi ɗin naka da ka ɗan ɗiba ka ɗan dinga kulawa, ba fa sa kati da sa data ɗaya a unhwanin su ba. Ka ɗan dinga ajiyewa wa'anda idan ka ajiye life after service ɗinka lokacin za ka samu capital ɗin shiga ma kasuwa. Idan ko ka ce har ba za ka shiga kasuwa ba, to ka ajiye su ne don ka sayi offer. Amma idan ka bi ka kashe, to fa ka kashe kuɗinka wanda gwamnati ta baka, offer ka ce, kuɗin sayan offer ka ne gwamnati ta baka ga alawi ɗinka.
To, masu kallon mu, kun dai ji yadda Abubakar shi ma ya faɗa nashi irin bayanin akan har yanzu dai a cikin wani abun ban dai ji an ce wai mutum ya dai dage ga neman aikin ba, sai ka ji an ce ka haɗa da wani abu, ka haɗa da wani abu. Amma bari mu koma kan Muhammad Garzali mu ga ko shi ma zai ƙara ba da shawara a haƙura da neman aikin ne ko kuma a haƙura da kasuwanci a dai kama aikin ne, ban sani ba. Muhammad Garzali, za ka ga ko kuma in ce wace irin rawar gani kake gani su ma kansu 'yan siyasa suke takawa wajen taimakawa matasa domin samun aiki?
To, a nan gaskiya I can even say 'yan siyasa gaskiya mafi yawancin suna kashe mu samari ne. Ba wai ma aikin suke ba mu ba.
Ba wata
Ma haba.
Kaban muna so in dai fahimce ka ba dai sosai.
Duk wanda graduate ɗin da ya gama karatu burin shi ya samu aiki. Amma mafi yawancin 'yan siyasan mu suna buƙatar ka zama so loyal to them ƙasa. Ko yaushe ka je ƙofan gidan shi yana buƙatar wannan. Ka je ƙofan gidan shi in ya hito ranka ya daɗe talkama in ya cire ka kwashe da sauransu. Kwalin ka ma ya an kan bincika ka ma hishi kwali mai kyau. Su kamar jigo ne ta gurin mu wanda za su iya kawo mana ci gaba ga rayuwa. Kin fahimce mu ko ga ƙasa. To maimakon ya zama na cewa sun yi employing ɗin matasan da suke gama makaranta su shiga system in a work. Kin fahimce ni? To sai ya zama na cewa ba wai ofofin ne ba a samu ba. Za a samu ofofin kuma za su taushe ofofin ne.
Ai kawai yanda na gaya maka sayarwa ne ake.
Shi ne kamar magana. Akwai sometimes ma za su diba family and friend za su yi using ɗinsu. Dan yanzu for instance akwai lokacin da aka ce, ba zan faɗi ministrin ba, aka ce aka yi reviewing wasu wani commissioner da sauransu. Aka ce an samu ƙasa da ma'aikatan shi, aka ce an samu ƙasa da mutum 200 wanda ya kai aiki kuma wanda babu shi a zahiri.
Ghost workers kenan.
To kuɗi ina suke shiga?
Aljihun shi kenan. To shi ya kike tunani cewa mu in ba wai mu ɗayan talaka in ba tashi muka yi sana'a ba, ya kike tunani cewa ruwan ma da za mu sha za mu samu? Daga area da muka fito, rural area ne. Wuta ma ba wai koyaushe muke samu ba, sai mun fito muke samu ruwan sha haka. Za ka iya ji sometimes a kirge kwana 2 ma ba a kawo ruwa unguwanku ba. Kuma a haka muke rayuwa. In bancin da Allah ya sa muka rungumi sana'a muka ce ita ce tamu. Da za a gani mu ne kila mun koma mabarata ko kuma mun koma ne wata situation life waccan na daban wanda za a cewa Allah wadai. Amma shawara ta kai tsaye ga 'yan siyasa da kuma samari. Eh, siyasa gaskiya ce ko ba haka ba? Saboda ita ce aka ce za ka shiga ciki kuma za ka anshi rabonka. Ko ga misali siyasa kuna matasa suna yin siyasa, amma ka san irin siyasar da za ka yi ba ta irin ɓace-ɓace da guje-guje da sauransu da wani ɓace-ɓace da wani cin mutuncin wani ko wani ba. Aiki ka nema kuma ba wai kuma dan ba kana ɗan ɗan ba kowa ba za a ce ba za ka nemi aiki ba. Za ka nemi aiki sai ran da Allah ya baka. Amma in ka san cewa kai ba ɗan ɗan kowa ba ne, irin mu ne, kai ɗiyan Malam Shehu, to ka yi haƙuri ka rungumi sana'a kai tsaye ta yadda nan ɗaya ne rayuwarka za ta yi bright. Baka da wani abu da zai ni kai tsaye ma in zan ce ma kai kana ɗan ɗan ba kowa ba, in ce ma kawai ka rungumi sana'a dan za ka zama wani ga sana'a.
Gaskiya zai.
Through sana'a, in ma har offer ce da ake magana cewa ana saidawa, za ka sayi dan za ka tara kuɗin da za ka sayi, kuma za ka sayi, kuma za ka yi shoulder ka za ta kai daidai da ɗan wannan wanda ake tunanin cewa shi wani ne an ba shi, shi ba sai yayi ba.
Kana tunanin haka?
A kuɗi ba kuɗi ake magana ba.
Haka ne.
Ka yi sana'a ka tara su ka saye mana. Idan dai har kai tsaye 'yan siyasa ba sa iya ba mu ofofi da za mu yi aiki da kwalayenmu da muka karanta, to mu za mu aje su ne a gida, za mu je kasuwa za mu nemi aiki.
To amma Malam Muhammadu Gazali, ga tau fahimta, ai ba ɗan siyasa ka ɗauka aiki ba. Mu yi duba ga ma'aikatar da ita za ta hidda offer. Ga ka'idan mu ta wagga ƙasa da muke ciki ta Najeriya. Idan ma'aikata za ta hidda offer, an ba ta dama za ta buga, za ta yi sanarwa ga jarida before ta buɗe. Amma wasu ma'aikatoci ba ka ma sanin an ɗauki ma'aikatan, sai dai ka ga an ci wane ya zamo ɗaya daga cikinsu.
To dalilin me yasa haka nan?
Ka gani? To a shi akwai matsala wadda ta cikin gida ce. Ita wannan ma'aikatar tana da sa hannu wajen badakala da ci baya da komawa ci na wasu abubuwa waɗanda su ma'aikatan.
Ka gaya Ka gaya man who are the controller of wannan ma'aikatar. Dole sai an samu wani ɗan siyasa ne babba wanda an ka aza shi, kuma dole su zama na cewa magana ce za su je in sun kaci in ya ce kaza an yadda offer kaza, a je a samu mai 150,000 50 za a saida musu da ita.
To
Sai dai ka ji ba ga bakin shi zai faɗa ba, sai dai ka je on the ground an zo an ce akwai kaza da kaza da kaza da kaza.
To ai, bari ka ji. Yanzu kamar yanda nika son ka gane. Kai matashi ne, ni ma matashi ne. Kana undergraduate, ni ma ina graduate. Muna yanzu alal misali kana da abun da ka ɗan tara wanda in yanzu za a ce ga offer za ka iya sayi. To ina za mu je mu samu offer? Idan tun da har ana sayar da offer, to a hito hili gaba ɗaya, tunda gwamnati ta sani, tunda har kai ka san ana sayar da offer, wato gwamnatin da adda responsibility ta san wa'annan abubuwan, ta san ana sayarwa.
Ta sani
To ta hito ta sa ta kasuwa, wanda ya je yana iyawa a kasa mata kuɗi ya sayi.
Ya sayi ba. To abin da ya kamata su mana kenan, mu ɗayan talakawa da muke kasuwa muna iya sayanta.
Yawwa, to ai ba a san inda za ka sayar Inda za a hito gwamnati, ni abin da nika so, tunda har 'yan siyasa sun gano sai suna buƙatar wani abu, ba ƙuri'un mu ɗaya da mun ka zaɓe su mun ka tura su wakilci suka so ba.
To ba su yi to haka nan kai tsaye ba.
Su hito su buɗe masana'anta ta sayar da ofa, mu ɗayan talakawa mun zo mu sai ta daidai kuɗinka, sai ka ka ci gaba da ɗaukar responsibility na family ɗinka.
To abin da bai yiwuwa kenan.
To
Kuma ko za a saida maka sai zama na cewa underground ne za a bi. Kai ma sai ka je ka bi underground, ya za a yi ka samu in ba ka da connecting underground, sai kai hankuri ka ci gaba da kasuwa.
To shine nika so in lura shiga matsalar dai cin hanci da rashawa cikin ƙasar mu ita ta kawo wanga ci
To manyan su za su fara gyarawa kafin mu ƙanana. Su za su fara gyara.
To amma kana tunanin game da
Yanzu dai da a ce misali su 'yan siyasa ɗin za su dinga ɗan taimakawa matasan ga samun aiki, ina ga kamar za a ɗan samu wani sauƙin wani abu, ko kuma in ce sun ɗan taimaka ma gwamnati.
To amma ina son ki
Ga abin da su gwamnati za ta je ita ta dinga neman matasan tana sa, to kamar su 'yan siyasa su ɗan ƙara rage ma gwamnati aiki ne, haka ne?
For instance, bari in baki wani misali. To yanzu ni a shawarce ko ga tawa nawa gani hange nawa, Da ni kan kaina ba wani mai ilimi ba ne sosai, amma dai alhamdulillah dai I can live my life. Insha Allah. To amma gwamnati abin da ya kamata ta yi, ta samu, idan gwamnati tana buƙata ta yi adalci, ta samu mutane so loyal, waɗanda su masu gaskiya ne, ta ba su muƙaman da ya kamata a ce suna on kai. Shi zai sa na ƙasa ya samu sauƙi, sannan kuma abin take ƙoƙari ta kawo masu na ci gaba ko ayyuka ko wani abu, shi zai sa na ƙasa su samu. Amma bari in gaya miki wani abu. Mu je kai tsaye yanzu za a canza sabon gwamnatin jihar Zamfara ko? Idan har ba a yi duba kai tsaye ta gurin waɗanne mutane ne ake tunani wanda za su iya riƙe gaskiya da amana na haƙƙin al'ummar jihar Zamfara, aka ɗauki muƙamai aka danƙa musu ba. To still fa abin da yake faruwa lokacin da suka gabata still zai ƙara faruwa. Saboda shi fa mara gaskiya, bari in gaya miki wani abu. Ko yaushe an ka bashi ƙoƙari yake ya mutske. To tabbas in za a yi dole ko da an ba mai gaskiya kuma dole sai an dinga reviewing ɗin shi ana yaya aka yi yana ta yadda aiki ne. To in ba a yi haka nan ba still ƙarshen magana dai in ba a yi wanga ba yanzu. To still abin da ya ƙara faruwa baya aka ci gaba da shan wahala still shi za a ci gaba da yi. Amma mahita guda ce.
To.
Muna fata.
Mun dai ji yanda shi ya faɗa. Malama Zainab ko in ce Hajiya Zainab, za ki ga ko kuma in ce ta yaya matasa 'yan makaranta, za ki ga akwai masu digiri, akwai masu diploma, akwai masu HND da dai sauransu. Tsoro, sun sa tsoro a ransu na in sun ƙare makaranta ba su da aiki. To ta yaya za su cire wannan tsoron daga cikin ransu, su sa a ransu cewa da sun ƙare da sun samu aiki?
To, shawarar da dai zan ba matasa, still dai a yi karatu. A dai yi karatu. Insha Allah za ki ga sometimes sai a yi achieving. Ai shi daɗin aje kwalin yana da amfani saboda wata ran kana zaunen ka, ko da a ce misali baka da wata hanya wadda za ka je ka nemi aikin, sometimes za ka ga an ce ai ana neman masu kwali na kaza. Kin gane? Which is maybe ba su da yawa cikin jiha. Za a ce ana neman su, za a ce ai ɗan ɗan wane da wane ya yi, sai a je a kirawo su. Wata ran kana zaune za ka tambayi wani ya aka yi ka samu aiki, in ya gaya maka sai ka yi mamaki. Za ka ga ya zamo yana sa mota, yana sa shadda da sauransu. Kuma ɗan ɗan talaka ne, kuma ya yi karatun ne ya aji yana zaune an ka kira shi. Kin gane? To shawarar da dai zan ba matasa har wa yau a dai yi karatun. Dan gaskiya shi idan an yi karatun aje kwali ko yaushe aiki na iya tahowa. Ko da a ce mutum bai da hanya na samu. Kuma kasuwanci ma shi ma dai a ci gaba da yi. Dukan dai biyu a yi.
A dai haɗa To matasa, kun dai ji yanda ita ma Hajiya Zainab ta ce a yi karatu.
biyu. Dukan biyu a yi.
Ko ba komai akwai ranar da karatun zai amfana, amma kuma a ƙara haɗawa da kasuwanci. Zan zo kanka Malam Abubakar. Shin hakan yana da nasaba da su matasan da ba sa neman aiki, ko kuma a'a laifin gwamnati ne da ba ta janyo matasan ta ba su aiki?
To, ni ba zan ce laifin gwamnati ba ne kuma ba zan ce laifin matasa. Kowa na da laifi. Mu adda kashi 20, gwamnati adda 80.
To fa.
To wa dai wa laifi kenan?
Kin ga sai ki ba kanki ansa, ni ba zan ce gwamnati ba. Saboda wasu abokai da mutanen arziki gwamnati ta ba su. Amma masu uwa bakin murhu, mai a wannan maganar nan da aka ce mai uwa bakin murhu. Kin gane ko? So abin da ni dai kawai shawarar da zan ba matasa 'yan uwana ita ce, ka yi karatu matuƙa. In ka yi karatu, wanda kuma bai da halin karatu tun farko gan ma ya sa kanshi ciki. Da yanzu yin karatun ma aiki ne. Karatun ma idan ka ce za ka yi kuɗi ne. Kuma kullum a ta baka kuɗi, a ta baka kuɗi, kai ba za ka biɗa ba. Ana tunanin fa idan ka gama karatun nan za ka dawo da abin da an ka baka. Kuma ka ƙare karatun da ƙarshe kuma waɗanda na taimaka maka karatun su ma suna buƙatar taimakon ka kuma ba abin taimakon. Mafi akasari haka muke. Shi yasa sau tari ni dai ina ba matashi shawara ko kuma yara. Shi yasa idan ka taso uwayenmu sai su kai ka wajen koyon kasuwanci irin naira 5, naira 10 ɗin da aka ɗan baka kana dawowa. Ko lokacin da za ka ga ka ƙare primary school ko secondary school, lokacin ka ɗan fara samun 500 taka ta kanka cikin wajen da an kai kana kasuwanci.
Amma sau tari mutanenmu, especially mu Hausawa, sai mu yadda wannan abun. Muna ganin shi abin da aka ba mu bai kai taka kara ya karya ba. Idan yanzu za ki ɗan yi la'akari on graduate su yi koma su yi dibo ga wasu mutane waɗanda ba su yi bokon ba, ba sai ka yi boko za ka yi arziki ba. Abin da na fahimta kenan.
Wannan gaskiya ne.
Wanda ya fi kowa kuɗi duniya duka ya shiga jami'a an ka kore shi. Kai ka ji an ce akwai miliyan 100, miliyan 25 waɗanda ba su da aikin yi. Kuma nika ƙoƙarin in sa kaina ciki. To yanzu alal misali a ce ma kana ma'aikacin. Ma'aikaci na ya kwashe wata uku huɗu ba a bashi albashi ba. Ka gane wajen mai shago ana bubboriyo da kai, kana ganin kai baka da aiki amma ka yi shi. Yana roƙon mai shago, yana begging ɗin shi. Yanzu idan za ki lura, zan yi ɗauko maki misali, akwai abin da aka kira under employee. Wanda aka kira yanzu alal misali mai yanka haka yawa, wanda muka ɗauka irin baka rasa ₦100 kullum ta yanka haka yawa ko bayan sati 2 weeks haka. Idan ya zo ya fito kullum yana iya ma mutum 20 ko 10 yanka haka yawa. Kowane zai iya bashi naira ɗari ɗari. In ka haɗa ma naira ɗari ɗari so 20, yana da 2,000. 2,000 in ka haɗa su so 30, kin san ko nawa gare shi? Yana da 60,000 wa. 60,000 jihar Zamfara ni dai ina tunanin ba mai digirin da za a ɗauka farkon aikin shi anshi 60,000.
Wa shi ne?
Ko mai aiki local government ba zai anshi 60,000 ba. Amma za ka gan shi ga yanan ne ka rena sana'a shi. Kuma zai ci, zai ci ya sha ya komi. Kana tunanin sittin sittin nan so 12, kana ganin bai tara kuɗi ba. Kana nan kai kana tunanin za ka samu aiki, za ka samu aiki, za ka samu aiki, ba wani ci gaba da ka samu. Shi har ya ji ya tara aiki, sai ka ga lokacin da ya zo ya ce ma abun ga da kaza nan sai shi kai ba za ka yadda ba, kana ganin kai ɗan boko ne. Ni shawarar da nika ba matasa, kada mu rena sana'a. Ko da digiri ka yi ko masters ka yi, ba ci baya ba ne ka je makarantar boko karantar a baka wani abu. Ba ci baya ba ne. Ko kuma ka je kana ga masana'antoci nan ne waɗanda za ka ɗan je ko gidan ruwa haka, ka ɗan yi aiki a baka kuɗinka kana ɗan tara kana lalurorinka. Kai ko ma'aikacin waƙa zama albashin da za a baka lalurar ka za ka yi. To wannan ma aikin da za ka yi lalurar ka za ka yi. To no need ma ka tsaya waiting, ka tsaya jiran aiki. Kawai ka yi concentrating ɗin abin da a gabanka, ka je ka koyi sana'a ka iya. In aikin ya zo walillahi alhamdu. In bai zo ba walillahi alhamdu. Amma fa karatun ma yana da muhimmanci. Dan idan ka yi karatun Allah na iya kawo dama ka samu. Wani zan iya baki misali da kaina. Na cika, ina da digiri amma na cika kurtun soja ya kai sau biyar. Na tattara digirin na aji, na cika Navy, har na je physical screening, har Lagos na je ban samu ba. Na cika immigration haka ban samu ba. Ina dai cikawa ne waɗannan ɗari takwas takwas ɗin da nika kaiwa ina ɗan cika form. Su ma inda ban da sana'ar da zan je in cika form ɗin ba zan samu ba. Ina kaiwa ne amma ina tunanin zan samu. Saboda ba a yanke tsammani cikin al'amuran nan. Kana iya ganin watan sai ka ji an ce to wanda ya cika ya kawo.
To Malama Zainab, ko akwai wani ƙarin bayani da za ki ƙara yi kamar yadda Abubakar ya faɗa?
Shawara kai tsaye.
Eh, akwai 'yan shawarwari da zan ba matasa. Na ɗaya dai zan ba su shawara akan cewa su nemi ilimi. Don gaskiya yana da amfani ko da ba don aiki ba. Saboda yanzu nan gaba in sha Allah za ki ji an ce ko kwasa kashi mutum zai yi sai yana da karatu. To don haka su nemi ilimi sannan kuma su dage da yin kasuwanci. Ko da mace tana da aure to ta dage da yin kasuwanci. Sannan kuma akwai shawara da zan ba wa maza su kansu.
Haka.
Akwai matan da za ki ga majority suna so su yi aiki amma mazajen sai su hana. Maybe suna tunanin idan mace ta zamanto wani abu ƙila kamar ba za ta, zai dawo kamar shine mata ita ce namiji. Kuma ba haka nan ba ne. Ina ƙara ba maza shawaran da cewa su ban matansu su dinga neman ilimi domin zai amfane su ko da a ce bayan ransu ne za su iya ɗaukar nauyin ɗiyan da suka bari.
Eh. To Malam Abubakar, ta yaya za mu magance wannan matsalolin domin kawar da wasu fitintunu?
To, dai 'yan shawarwari na ga matasa 'yan uwana maza da mata. Da farko dai mu samu abin da aka kira entrepreneurship. Kuma kada mu zamanto masu raina sana'a. Komi ƙanƙantar sana'a mu ɗauke ta da muhimmanci, za ta iya mana komi ga rayuwa.
Haka.
Duk yanda ka ga sana'a ko kuma mai yin sana'a kada ka rena shi. Kai ma ka bar tunanin wai ka yi boko ko kuma ka je ka yi karatu. A'a, kafin ma ka je shawarar da zan bayar. Duk matashi ya zamanto mai plan. Kuma plan ɗinka ba wai sai ka je ka ƙare makaranta za ka dawo ka yi plan ɗin ba.
Haka.
Lokacin kuma lokaci ya ƙure maka.
Especially matasan yanzu. Ko da za ka dawo abubuwa sun fara hawa kanka. Tun kana lokacin da kana secondary school, in kai abin ya faru gare ka, ka kira ƙaninka da 'yan uwanka ka ba su shawara. To kun dai ga abin da ya faru gare ni. Na ƙare makaranta almost 5 years ko 3 years amma ban samu aiki ba. Kuma ba zan ce wa ga ku yi karatu ba. Dan idan ka ce ma yaro ga yayi karatu, zai ce fa ka hana shi yin karatu ne. Ku kama sana'a. To kuma ga wajen sana'ar da nika son ku je ku ɗan fara koyo. Idan ka koyo sana'a da ilimin da ka je da shi ka samo kanta, za ka iya merging ɗinsu ka ci abin gaɗin sana'arka. Dan ilimi yana taimaka ma sana'a. Sana'a tana taimaka ma ilimi ta wajen sayan handout da sauran abubuwa. Dan ba komi za ka ce gida a baka ba, ni ga yanda nika tunani. Idan ka ce komi sai an baka, komi sai an baka, yau ko da ƙasa mutum ka ɗiba yana baka, wataran cewa zai kai baka ɗiba da kanka. Sai shawara ta biyu ga shugabanninmu, mu ji tsoron Allah. Mu bar diba cewa wannan ya wahala da mu. Idan an ka baka shugabanci, da wanda ya zaɓe ka da wanda bai zaɓe ka ba, duk Allah ya aza ka kansu, ka jawo su gaba ɗaya a yi tahiya tare. Kuma batun ba da mukami da na ji Malam Muhammad Garzali na magana, ba wai sai an baka mukami za a tabbatar da gaskiyarka ba. A fara tabbatar da mi kai before a baka mukamin. A je a bincika cikin environment ɗinka ko community ɗinka. Shin kana kyakkyawar mu'amala, kuma in ka samu abu kana amma mutane? Amma idan aka ce sai an ɗauko ka an aza ka cikin ni'ima za ka yi, ba za ka yi ba wallahi. Gara a fara dibo tun kana can baka samu ba kana iya yi. Akwai wa'inda mun ka zaɓa a cikin jihar mu ta Zamfara. Mun yi tunanin za mu cimma gaci, mun wahala da su, amma da ƙarshe ba shi sun kai ba. Sai dai kaga an yi posting can, an ba wagga iPhone, an ba wagga wani abu na daban. Mu da na yi zaɓe. Kuma wacce wadda aka ba, ba ta da voters card, amma mu da na yi zaɓe. Ina fata wannan gwamnati da za mu samu jihar Zamfara, Allah ya sa ta zama mana alkhairi. Allah ya sa ta zama gwamnatin da za ta kula da matasa, kuma ta ji kanmu da uwayenmu da na yi ritaya aka ba su, a biya su haƙƙinsu.
To, Malam Garzali, ko in ce Mama Garzali ko? Na ce Garzali.
Duk guda ne.
Ko akwai wani kai ma ɗan shawarwari da za ka bayar a gurguje?
To, alhamdulillah dai, mun tattauna abubuwa sosai wanda mai kallo zai gan ya san yadda matsalolin ƙasar take ko kuma in ce yanayin yake. Kawai dai mun dai ƙara faɗa wasu abubuwa ne, amma duk abin da muka faɗa nan kowa ya riga ya san cewa haka ne. Mu ƙoƙarin mu dama da muka zanna a wannan teburi, mu yi ƙoƙari a kawo gyara ne saboda 'yan baya su samu su ma kada su sha irin wahalar da muke ciki a yanzu, ko ba haka ba? To, kamar yadda aka yi magana farko, ko in ce shawarar da na fara bada kamar da ka yi magana a kai yanzu. Mu je kai tsaye ta yadda zan isar da saƙo, ta yadda mai kallo, ai shi wani ne zai ce to ya kamata a ɗauki gyara ta wurin nan. Ina fata wannan program da muka gabatar yanzu, mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal Dare kai tsaye zai kalli wannan tattaunawa da muka yi. Muna sane da cewa kai mai ilimi ne, sannan kuma ka san ta yadda abubuwa za su kasancewa, ta yadda za a yi adalci ga jiha. Kuma muna roƙo ka duba irin wannan abu da yake faruwa daga cikin al'umma, especially 'ya'yan talakawan da ba su da gata, wanda ya yi a samo muna hanyoyi sosai ta yadda za mu iya samun aiki, ta yadda matasa za su dogaro da kansu. Saboda matsalar da take faruwa yanzu, kowa ya sani, sai ka je irin eriyoyin da ka san cewa eriyoyin ba na kowa ba ne, za ka ga matasan rayuwarsu duka ta canja. A tunanin cewa za ka samu matashi da hankali da komi da kamala, amma normal kana ganin shi za ka san cewa wanga ya ma hita hayyacin shi. Kuma wallahi bari in gaya miki, babu ba abin da ba ta sa. Ka yi karatu babu aikin. Ƙwadagon ma yau da gobe in ka fita ba lalle ba ne a ce shan kwanon da kike tunanin cewa aka yi magana yanzu ba lalle ne kowa ake, kullum ake samu ba. Wasu daga cikin ma har rayuwarsu ta fara canjawa. In ya gane ka ma yana iya buge ka ya anshi abunka. Kuma wallahi in ka bincika har gidansu, wallahi babu abinci wanga kwano guda da za su iya ci yau daga shi har mama tai har baba nai. Kuma baban nashi ma bai da wani aiki ƙwaƙƙwara wanda za a ce ko da ya fita ya kawo musu abincin da za su ci. A dibe mu da idon tausayi da basira, ta yadda za a iya kawo mana wasu ayyuka da talakawa za su amfana. Muna fata wannan kira da muka yi zai isa, sannan kuma a duba yanayin da ake ciki. Sannan kuma muna kira ta gurin ba da muƙaman da za a yi yanzu, a tabbata mutum mai adalci ne, Da kyautatawa da tausayi, ta yadda shi zai sa ba wai sai nashi zai iya tausaya ma ba. Ya zama na cewa a ce wanda in ya ga talaka ko kuma wani mai bara ko kuma ɗan gudun hijira, wanda in ya ga situation da ke ciki kai ne kai tsaye yana iya hawaye, saboda ya san cewa shiga matsala ta rashin abinci ko rashin kwanciyar hankali ko ta ɗan uwa ko wani abu duk tana iya sa ka canza ma rayuwarka. For instance, akwai mutane da dama yanzu waɗanda suka rasa 'yan uwansu da kwanciyar hankali garuruwansu suka baro. To wani ba yanda zai iya, dole shi ma sai dai ya riƙe satan nan wallahi.
Gaskiya ne.
Dan nan ɗaya zai ci abinci.
Ya guje ma ɓarayi ya dawo shi ya zama ɓarawo.
To muna roƙo ga Allah, Allah ya sa a samu zaman lafiya a jihar Zamfara da Najeriya gabaki ɗaya. Sannan kuma a samu ayyukan yi ga matasa da waɗanda ma ba matasan ba, har uwayenmu waɗanda ba su da aiki da dai sauransu.
To, a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin, sai kuma wani mako idan Allah ya kai mu. Ni da na gabatar, Zainab Ibrahim, nake ce ma masu sauraro. Assalamu alaikum.